Ban 'yan uwa da abokan arziki ne a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya suka taya Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu cika shekara 50 da uwar gidansa Afiya Bashir Dalhatu. Bashir Dalhatu dai shine shugaban gudanarwa na gidan rediyon Freedom a birnin Kano. An gudanar da jawabai daban-daban ta gidan talabijin na Majigi a wannan gagarumin taro da aka yi. Hausa Bakwai TV ta samu tattaunawa da wasu daga cikin uwa da abokan arziki wanda suka halarci wannan gagarumin taro. Sun bayyana farin cikin su da jin daɗi dangane da wannan gogaggen jarumi Alhaji Bashir Dalhatu. Gidan rediyon Freedom dai ya koya shekara da shekaru a birnin Kano. Ado Muhammad shi ma jigo ne a gidan rediyon Freedom, ga yadda ya ƙarin haske a gurin wannan taro.
Wanda suka haifa ma sun haifa su ma har ma yanzu ana nema a kai wani generation ɗin kuma insha Allah. To wannan abun godiya ne ga Allah kuma abun koyi ga 'yan baya, musamman samari matasa da nan da nan yanzu nan da an samu ɗan saɓani sai a ce an yi saki. To a gaskiya cewar an zauna shekara ɗaya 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 50, ko da daɗi ko an samu saɓani, wanda a Hausa muna cewa ko harshe da haƙori ana samun saɓani, haƙora su taune harshe har ya jini, amma kuma ba wanda yake rabuwa da ɗayan ya canza.
Baki ina ga wannan shiryar ita ce dai kaɗai muke zaton ta ɗan ja hankali, amma ba kamun kafar da ba mu yi ba. Mu je wurin yayanta, Allah ya masa gafara, Sami Umar, mu je ina ne, saboda mun ji masoyan suna da yawa, to ba ma so mu zo mu samu wato rashi. Saboda haka muka gigice mu je nan mu je can, muna ta kame kame. Ashe mu tuni ta riga ta sa Bashir Dalhatu a zuciya. Da mun sani da mu yi ba. Wai irin abun nan da ake cewa abun haushi, kaza ta kwana a kan dami.
Riki ga Alhaji Bashir Dalhatu, Barista Ismail Ahmed ya yi ƙarin haske dangane da wannan gagarumin taro na farin ciki a yau.
Kasan kusan akwai mutane da yawa ba su ga irin wannan ranar ba. Iyaye da yawa ba su ga irin wannan ranar ba, kakanni da yawa ba su ga irin wannan ranar ba. Wanda za a ce Allah ya ba su da ransu da lafiyarsu da arzikinsu su cika shekara 50. Saboda haka yau rana ce ta farin ciki sosai mu a gunmu da muke tare da su a matsayin sarakai ko iyalai da sauransu, da kuma mutanen ƙasa gaba ɗaya. Kamar yadda zaka gani, kowa ya zo nan don ya taya mutanen nan murna, don mutanen kirki ne ainin.
Shi ma Alhaji Usman Alhaji Wazirin Gaya, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, ya bayyana farin cikin sada wannan abubuwa da suka gudana a yau.
Fi sabilillahi, abin akwai jin daɗi da farin ciki. An yi shekara 50 cikin jin daɗi da ɗaukaka, kuma ba wanda ba abin da ya fi ban daɗi irin abokanmu duka, abokan wato Wazirin Dutse da muka yi wannan auren, ga mu har yanzu muna tare da shi, kuma har na fara ambata sunaye, amma kaso 80% wanda dai suke raye duka mun halarci wannan. Wannan ya nuna wato zaman lafiya, mutumin kirki ne Wazirin Dutse, kuma bai taɓa barin wato abokansa ba, duk da irin matsayi da mukamai da ya riƙe a rayuwarsa.
Adam Suleiman ya nuna farin cikinsa da jin daɗi, ya ce lallai wannan bawan Allah ya zama gwarzo abun koyi.
Na farin ciki, musamman ma abubuwan da yanzu nake ta ji ana faɗa a kansa, shi mai girma Wazirin Dutse, sai ka ga zai wa Allah godiya, rayuwa kyakkyawa mai inganci, wanda shine kowa yake fatan ya samu a dinga maka yabo na kirki mai kyau a kai. Fata na Allah ya ƙara masa lafiya, ya inganta lafiyarsa.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.